Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Mun gama yaƙin neman zaɓe, an gama komai, abin da ya rage mana muna jiran ranar zaɓe. Ina so na yi amfani da wannan dama na ba da sanarwa kai tsaye a madadin jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da duk ɗan jam'iyyar NNPP da ke jihar Kano cewa gobe Juma'a daga sakkowa daga masallaci zuwa sallar la'asar, ko ina a tafi a yi sallah alkunutu, a yi karatun Alkur'ani akan Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Kuma duk mutumin da yake neman ya zalunce mu a cikin wannan harka ta zaɓe, Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin sa, ya mana katangar ƙarfe tsakanin mu tare da shi. Mutane su fita masoya, mun sa Allah ya sani kuma mun sani cewa Allah zai karɓi addu'a, ba zai bari a zalunci al'umma ba. Wannan shine sako da ya kamata duk ɗan jam'iyyar NNPP a duk inda yake a Najeriya, musamman a jihar Kano, daga sakkowa daga masallaci zuwa sallar la'asar, wannan umarni ne muka bayar a je a yi akan wannan abu uku. Allah ya sa a yi zaɓen lafiya a gama lafiya. Allah ya ba mu nasara. Dukkanin wani mutum da yake neman ya zalunce mu a wannan zaɓen, kowaye shi, Allah ya mana maganinsa.